Rashin so babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hawaye da ke ɓoyewa suka zubo a fuskarsa ya ce, ban mutu ba Salisu. Mu shiga daga ciki in baka labarin irin gwagwarmaya da na sha a rayuwata. Salisu ya bashi hanya ya ce, ka daina kuka Bashir, shigo ciki ba damuwa. Salisu yana gaba, Bashir yana biye da bayansa har suka iso tsakiyar gida suka iske Saliha zaune tana tsintar ƙasa a cikin wake. Tana ganin su ta gaishe su tare da mamakin ganin Bashir a raye, domin su dai duk a zaton su tunanin su ya mutu cikin gobarar da ta kama a gidansa ya ƙone ƙurmus. Saliha ta miƙe tsaye ta ɗebo ruwa masu sanyi cikin jug ta kawo ta dire a gabansu, sannan ta koma ta zauna. A lokacin ne Salisu ya dubi Bashir ya ce, bismillah, sha ruwa ka ji sanyi a zuciyarka domin ka ji daɗin bamu labarin irin gwagwarmaya da ka sha a rayuwarka. Bashir ya ɗan kurɓi ruwan ya yi ajiyar zuciya ya ce, ku saurari labarin da zan baku. Salisu, haƙiƙa haƙƙin Naja'atu da yaranta ne ke bibiyar rayuwata har yanzu, saboda na ci amanarta tare da cutar da rayuwarta. Abin da ya faru shine duk abin da ya faru ya kwashe ya sanar musu, yana kukan nadama da dana sani a rayuwarsa. Su masu Salisu sai zubar da hawaye tausayin Bashir suke yi, suna jimami a cikin zukatansu, duk da yake sun yi imani da cewa haƙƙin Naja'atu da yaranta ne ke bibiyarsa. A lokacin ne Salisu ya kalle sa ya ce, haƙiƙa kaga fitinar rayuwa Bashir, amma ya kamata ka je ka nemi gafarar Naja'atu domin haƙƙinta ne ke bibiyarka. Sannan ina Hasina ta tafi ne ko tana mutu? Hawaye masu zafi suka wanke fuskar Bashir ya ce, ko baka ce ba, ya zama dole in je in nemi gafararta tun kafin mutuwa ta riske ni. Sannan Hasina ta kwashe mun duk wasu ƙadarori nawa ta gudu, ko sabon gidana da na gina ta siyar ta gudu da kuɗin. Kaga kuwa ban san duniyar da ta je ba, domin yanzu ni ba ta gabana. To ni na rubuta mata takardar saki na ba wa Ila mai shago ya bata idan wata rana ta gifto wurin shagonsa. Salisu ya girgiza kai cikin matuƙar tausayi ya ce, Ubangiji ya sawwaƙe ya baka ikon neman gafara. Amin amin Salisu, ni zan wuce zuwa wani wuri. Bashir ya faɗa tare da miƙewa tsaye alamar zai wuce. A lokacin ne Saliha ta dube shi cikin tausayawa ta ce, idan ka je wurin aminiyata ina gaishe ta, Ubangiji ya sassauta maka lamarinka. Bashir ya ce. Bashir ya nufi hanyar fita daga cikin gidan yayin da Salisu ya raka shi har bakin ƙofar gida, sannan suka tsaya. Salisu ya ciro kuɗi 20,000 cikin aljihunsa ya miƙa Bashir ya amsa tare da yi masa godiya sosai, sannan suka yi musabaha da juna. Salisu ya juya ya koma cikin gidansa yayin da ya Bashir ya nufi hanyar zuwa wani wurin. Kuɗin da Salisu ya ba Bashir kyauta da su ya ci gaba da amfani yana ciyar da kansa. A shagon abokinsa yake bacci yana samu yana ciyar da kansa, domin makarantar da ya karantar da su tuni suka sallame sa daga wurin aiki a ranar da Yaya Bashir ya yi kuka kamar ransa zai fice daga jikin gangar jikinsa. Tsantsar baƙin ciki da nadamar rayuwa ne shimfiɗe a fuskarsa. Lokacin ya ƙara nadama da sakankancewa da duniya makaranta ce mai ɗauke da classes da ɗaukar darasi. Duniya juyi juyi ce, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Haka rayuwar Bashir ta ci gaba da gudana a wahalce, cike da ƙasƙanci da rashin gata, har ya zama abin da zai ci wuya yake masa saboda yanayinsa duka ya canza, ya koma wani irin mutum. A koda yaushe ka gansa shiru shiru yake, ganin yana cikin damuwa yasa abokinsa mai shago ya kai sa wurin iyayensa suka bashi auren ƙanwarsa Zakiya. Aka yi auren su nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ya samu ɗan kwanciyar hankali da nutsuwa a zuciyarsa, domin Zakiya tana ƙoƙari wurin bashi tsantsar kulawa ba tare da nuna masa tsananin soyayyar gaskiya. A gidan Na'im su Naja'atu na hango suna aikace-aikace suna fira cikin farin ciki da nishaɗi sosai. Lokacin ne Raliya ta kalli Naja'atu ta ce, kin san wani abu ƙanwata? Naja'atu ta sakar mata murmushi tare da langwaɓar da kanta cikin farin ciki ta ce, sai kin faɗa anti, kina da labarin cewa Hasina Ta sace wa tsohon mijinki Bashir duka dukiyarsa ta gudu, sannan duk wasu ƙadarori da ya gada wurin mahaifinsa Alhaji Tasi'u yanzu duka babu su. Abin takaici kenan. Haƙiƙa Bashir ya ga jarabawar rayuwa, Ubangiji ya yi masa sauƙi. Amin ƙanwata, haƙƙinki ne ya fita a kansa. Shi dai ya sani, ai dama duniya ba ta gaji haka ba. Idan ka shuka hairan ka ga hairan, idan kuma ka shuka sharrin ka ga sharrin. Haƙƙun maganar ki haka take. Raliya tana rufe bakinta suka ci gaba da yin ayyukansu suna wasa da zolayar juna kamar 'yan uwar juna ba kishiyoyi ba. Bayan shekara 4 a gidan su Baffa Salihi da matarsa Inna Madina suna tun lokacin da suka sanya aka kashe musu Hakim tare da ƙona musu gida ƙurmus, suka buɗe sabon shafin rayuwar jin daɗi da nishaɗi sosai, saboda dukiyar su Hasina suka ci gaba da ci suna bushasha da ita. Ya zamana ba sa cin tuwo sai nama da kayan maƙulashe suna shagalin su. Haka dai suke gudanar da rayuwarsu cike da rashin tsoro da haɗuwarsu da Ubangiji. Wata rana suna zazzaune suna hira cikin farin ciki da nishaɗi, sai Baba Salihu ya kalli Inna Madina ya ce, "A gaskiya wannan duniya akwai ta da daɗi, musamman idan kana tanadi masu gidan rana, zaka mori rayuwarka." Inna Madina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Tana da daɗi kam duniya, har dai idan mutum bai tauye rayuwarsa ba. Kaga tun lokacin da ka sa aka kashe su Hasina komai yayi mana daidai, babu mu babu fargaba wata rana za a yi mana za ce mana ba mu kuɗi gadon mu." Maganar ki gaskiya ce Madina, yanzu dai babu wanda muke fargaba a raye, babu dai muke fargaba a raye, haka ne. Firarsu suke yi cikin nishaɗi da jin daɗi, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane babu abin da yake damun su, duk da yake har yanzu Inna Madina bata taɓa haifuwa a gidan Baffa Salihu ba, amma wannan bai dame ta ba saboda suna cin duniyarsu da tsinke. Da dare bayan su Inna Madina sun kwanta bacci misalin ƙarfe 11 na dare, kamar daga sama gobara ta tashi cikin gidan. Kafin su ankara har wuta ta isa cikin ɗakin da suke kwance. Suna bacci kamar an tsinkari Inna Madina ta miƙe tsaye ta ga wuta. Kuwa ta saki cikin gigicewa ta ce, "Wayyo Allah Salihu, gobara ta iso har inda ɗakinmu, ka tashi." Salihu ya ƙara gyara kwanciyarsa bai ji abin da take faɗa ba. Ganin haka ne ya sa Inna Madina ta bugi cinyarsa ta sake cewa, "Salihu ka tashi, wuta ta kama cikin gidanmu." Ta ji shiru bai sake ko motsawa ba. Ganin wutar tayo kusa gare ta yasa Inna Madina ta sheƙa da gudu ta fice daga cikin gidan tana kuwa da kururuwar neman agaji, amma da yake dare babu wanda ya ji ta, tana ji tana gani wuta ta ƙone mijinta ƙurmus kamar ba a taɓa yin gini ba. Nan da nan Inna Madina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce har da faɗuwa ƙasa tana birgima ta ce, "Salihu ya mutu, Salihu ya mutu." Tana rufe bakinta ta fara cire tufafin tana yassa su ƙasa har ta koma daga ita sai undies, siket da shimi. Cire ɗankwalin kanta ta yi, ta yi wurgi da shi ƙasa, ta yamutsa gashin kanta, ta yi buja-buja, ta sheƙa da gudu tana hauka a tsakiyar daji ta nufa da gudu tana sumbatu da iface-iface na taɓin hankali. Gidan Alhaji Na'im Abdulhakim, yara ƙanana ne na gani suna wasanni da guje-guje da kayan wasa nan birjik a ko'ina kala-kala. Shahid ne zaune saman kujera yana lura da duk motsin su Suhail. Ya dube Suhailat ya ce, "Dalla ku tashi ku bani wuri, kun zo kun hana min jin daɗi." Suhailat ta kalli Hairat, ita ma Hairat ta kalle ta cikin jin haushi maganar Suhailat ta ce, zumbuɗe baki ta ce, "Babu inda za mu je sai dai idan ka matsu ka tashi ka bar mu wuri." Hairat ta ce, "Ai shine idan ka neme ka takura mana mu haɗa ka da ya Shahid." Suhail ya murtuƙe fuska ya ce, "Yara, idan ba ku bi ni a sannu ba sai na muku dukan tsiya." Da yake Suhailat akwai ta da baki da tsiwa da murguɗa masa baki ta ce, "Idan ka dake mu sai mun haɗa ka da Momi." Hairat da yake Hairat ta ja hannun Suhailat da yake ita akwai ta da tsoro ta ce, "Mu je," ta ce, "Mu yi wucewar mu cikin gida, kin ji sista na, mu je mu yi wasa da Sa'id." To Hairat. Suhailat tana rufe bakinta suka shiga cikin Gida. Ba a daɗe ba Ya Na'im ya kunno hancin motarsa cikin gida bayan gateman ya wangale masa gate ɗin. Parking mota yayi a parking lot, sannan ya fito daga ciki. Suhail na ganinsa ya sheƙa da gudu ya rungumi mahaifin nasa, yayin da Shahid ya zo ya amshi kayayyakin da ke hannunsa tare da yi masa sannu da zuwa. Ya Na'im ya amsa masa fuskarsa a sake, sannan ya ja Suhail a jikinsa, ya ja hannunsa suka nufi cikin falo. Da sallama a bakin su suka Naja'atu suka amsa masa sallamar, fuskar su ɗauke da annurin fara'a. Zaunawa ya a tsakiyar su yana jifar su da kallon ƙauna da soyayyar gaskiya. Numfashi yayi yace, "Uwayen gida, sannunku da aiki." Raliya ta yi murmushi tace, "Yauwa mai gidanmu." Naja'atu ta murmusa kawai take yi tana shayar da Sa'id da ya dame ta da kuka tun ɗazu, yayin da su Suhaila suka yi mata tsaye sai ta ba su Sa'id sun yi wasa. Fa'iz da Fa'iza sai harara suke aikowa Hairat da yake takaici suke ba su saboda rashin jinsu. Fira ta ɓarke a tsakaninsu tare da yaransu, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi. Suna firar su sai ga sallamar mai gadi. Ya Na'im ya miƙe tsaye ya nufi bakin ƙofar falo ya ce, "Lafiya dai?" "Lafiya ƙalau, dama baƙo kai yake son ganin ka." "Ok," ya ce, "ka shigo cikin falo, ba a matsala." "To Alhaji." Yana rufe bakinsa ya ja ƙafafunsa ya nufi bakin gate. Ba da jimawa ba sai ga Yaya Bashir ya shigo tsakiyar falon. Na'im ya isa wurinsa suka yi musabaha da juna, duk da yake bai san Bashir ba, amma shi Bashir ya taɓa ganinsa a hoto. Ganin Bashir ya sa Naja'atu ta yi kicin-kicin da rai tare da ɓata fuska, domin ganinsa a yau ya tuna mata da irin azaba da ya sanya ta a cikin ƙangin rayuwa da kuma da ya yi a gidansa. Babu wanda ya lura da sauyin fuskarta sai Yaya Bashir. Izinin zama saman kujera Ya Na'im ya bashi, sannan ya sa Raliya ta kawo masa drink masu sanyi. Babu abin da ya sha saboda kunyan kallon fuskar Na'im yayi ya ce, "Alhaji Na'im, sunana Bashir Tasi'u, ni ne tsohon mijin matarka Naja'atu, mahaifi ga Rufaida da marigayi Suhail." "Allah sarki, ka ce kai ba baƙo ba ne ba, ashe na yi matuƙar farin ciki da ganinka," in ji Ya Na'im, murmushi ƙunshe a fuskarsa. Bashir ya gyara murya ya cikin sanyin jiki ya ce, "Ni ma ina farin ciki da haɗuwa da kai. Dalilin da ya sa na zo gidanka saboda ina son ka taya ni roƙon gafarar matarka Naja'atu a kan irin cutarwa da musgunawa da na yi wa rayuwarta. Alal haƙiƙa na yi matuƙar nadamar abin da na aikata a rayuwata, kuma na ga sakayya zalunci da cin amana, domin duk abin da na mallaka ya halake, matar da nake so ta cuce ni, ta gudu ta bar ni cikin ƙunci da uƙubar rayuwa." Yana ƙarashe maganarsa ya rushe da kuka, da rikitaccen kuka mai cike da ƙunci da tarin damuwa, yayin da hawayen baƙin ciki ke ta sintiri akan fuskar Ya Na'im. Ya dafe kafaɗarsa cikin jimami da tausayawa ya ce, "Ka daina kuka Bashir, komai ya riga da ya wuce har abada. Sannan mai Najati mace ce mai halin dattako da mutunci, za ta yafe maka, saboda haka ka kwantar da hankalinka." Na'im ya juya ya kalli Naja'atu ya ce, "Najati, ki yafe masa kuskuren da ya yi ba a baya, duk ɗan adam ajizi ne." Hawayen takaici ne suka zubo a fuskar Naja'atu domin abin da ya faru ya dawo mata sabo fil cikin zuciyarta. Shiru ta yi, bata ce uffam ba. Ganin tana kuka ya sa Bashir ya gurfana a ƙasa saman gwiwowinsa ya ce mata, "Ki taimaka ki yafe min duk zaluncin da na yi miki a rayuwa. Tabbas na san na cutar da ke da yaranmu, amma ki sani Ubangiji ya yi min sakayya tun a nan duniya, domin ba ni da komai a yanzu. Duk abin da nake tunƙaho da shi ya lalace a banza. Alal haƙiƙa na yi nadamar zaluntar ki, na yi har zuciyata. Dakata Bashir, sai yanzu za ka yi nadama cutar da rayuwata da ka yi bayan ka auro mace da ta zamo ajalin ɗana Suhail. Saboda haka ka ɓace min da gani, ba na son idanuwana su ƙara yin tozali da maci amana irinka." Na'im ya girgiza kansa cikin tsananin tausayi ya ce, "Ki yafe masa, ko Ubangiji Allah muna yi masa sannan laifi, sannan muka roƙe sa gafara yakan yafe mana.
Balle mu 'yan adam. Da lokacin ne Lariya ta ce cikin tausayi, "Ki yafe masa, ƙanwata, Ubangiji yana son bayinsa masu haƙuri kuma da saurin yafiya." Naja'atu ta yi murmushi da ke ƙunshe da ɗacin rai, hawaye suna ƙwaranya a fuskar ta ce, "Na yafe maka Bashir, Ubangiji ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya." "Amin," suka faɗa a tare. Yaya Bashir ya tashi a gurfane ya ce, "Na gode sosai da kika yafe mu duk zaluncin da na yi miki a rayuwa. Tabbas ke ɗin kina da haƙuri da zuciyar alkhairi. Ni zan tafi, Ubangijin Allah ya sada fuskokinmu da alheri." Yana kai ƙarshen kalamansa ya ja ƙafafunsa ya fice daga cikin gidan da saurinsa, yayin da ya bar Naja'atu da Raliya suna mayar da zance cikin tausayawa da tsantsar jimami. Naja'atu ta ce, Naja'atu ita ta haifi Suhail, Suhailat da Sa'id bayan ɗiyarta Rufaida, yayin da Raliya ita ce ta haifi Shahid, Fa'iza da Fa'iz da Hairat da Auta. Bayan Yaya Bashir ya gudu a gidan matsafa ba su gano ba sai daga baya. Ganin ya gudu ya sa shugaban matsafa ya takurawa Hasina ita da Nasir da su nemo shi duk inda ya shiga a faɗin duniyar nan. Sai da ya ba su sati 2 rak suka kasa samo shi. Ganin haka ya sa shugaban matsafa da waɗanda suke a ƙarƙashinsa suka yi amfani da ƙarfin sihiri da gunguma akan tsafi suka shanye su Hasina jini naman sassan jikinsu suka miƙa wa macizai suka lamushe zama guda. Alhamdulillahi ala kulli halin. A nan muka ƙarshen wannan littafi namu mai suna A Rashin So. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin mu.